Tawagar gwamnatin Najeriya ta isa Katsina domin jana'izar Buhari. Gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bar London zuwa Najeriya. Uwar gidan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta tafi Daura domin yin ta'aziyya. Tawagar Jamhuriyar Nijar ta isa Katsina domin jana'izar Muhammadu Buhari. Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa Rasha takunkumi kan yaƙin Ukraine. Yau dai muna Talata, 20 ga watan Muharram, hijira ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Yulin 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Kwamitin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kafa domin tsara jana'izar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta isa Katsina a yau Talata, gabanin isar gawar marigayin. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya wallafa a shafinsa na X lokacin da jirgin ke ɗauke da tawagar ta sauka a birnin Katsina. Tinubu ya kafa kwamitin ne ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya George Akume. Sauran waɗanda ke cikin kwamitin sun haɗa da ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da wasu da dama. Jerin sunayen jami'an gwamnati da ke cikin kwamitin jana'izar Muhammadu Buhari: ministan kuɗi, ministan kasafi da tsare-tsare, ministan tsaro, ministan yaɗa labarai, ministan ayyuka, ministan cikin gida, ministan Abuja, ministan gidaje da raya birane, ministan kiwon lafiya, ministan al'adu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsare-tsare, babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin siyasa, babban sufeton 'yan sanda, daraktan hukumar tsaro ta farin kaya, babban hafsan tsaron ƙasar. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya tabbatarwa BBC cewa mambobin kwamitin za su wakilci shugaban ƙasa Tinubu a lokacin zaman makoki da za a yi a Daura. Uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta tafi Daura da ke jihar Katsina domin yi wa iyalan marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta'aziyya. Oluremi ta tafi ne tare da matan wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar da suka hada da matar kakakin majalisar wakilai Fatima Abbas da matar mataimakin shugaban majalisar dattawa Laila Barau, sai matar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Zara Ribadu da kuma matar Sanata Abu Ibrahim. A safiyar yau Talata ne gawar marigayi tsohon shugaban Najeriya ta baro birnin London da ke Birtaniya, inda ya rasu, zuwa Daura da ke jihar Katsina domin yi masa jana'iza ta ban girma. Marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya rasu ne a ranar Lahadi 13 ga watan Yulin 2025 bayan jinya na wani lokaci a wani asibiti da ke London. Rahotanni sun bayyana cewa gawar ta baro London ne da misalin ƙarfe 7 na safiya a cikin jirgin sojin saman Najeriya Air Force, kuma ana sa ran za ta iso da misalin ƙarfe 12 na rana. Haka zalika ana sa ran gudanar da jana'izar da ƙarfe 2 na rana kafin birne sa a gidansa da ke Daura. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Femi Gbajabiamila da ma wasu manyan jami'an gwamnati ne suka rako gawar. Wata tawaga da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta tura ta isa jihar Katsina da ke Najeriya domin halartar jana'izar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da za a yi a yau Talata. Tawagar ta isa jihar ne bisa jagorancin Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine tare da wasu ministoci da malaman addini da kuma manyan jami'an gwamnati. Tawagar ta samu tarbar gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda da ministan kasafin kuɗi na Najeriya Atiku Bagudu da kuma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris a filin jirgi. Donald Trump ya ce Amurka za ta aike wa Ukraine da manyan makamai na biliyoyin dala.
Tare da barazanar ƙaƙabawa Rasha da abokan kasuwancin ta ƙarin haraji idan har Moscow bata amince da tsagaita wuta nan ba da jimawa ba. Yayin wani taro da Sakatare Janar na Ƙungiyar Tarayyar Turai Mark Rutte, Mr. Trump ya baiwa Rasha wa'adin kwana 50 ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Wannan mataki gagarumin sauyi ne daga yadda aka saba ganin Donald Trump na amfani da salon diflomasiyya wajen neman kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Kafin yanzu dai tallafin makaman da Ukraine ta samu daga Amurka duk sun fito ne daga gwamnatin Biden, amma a yanzu Trump na nuna alamar sake tallafa wa Kiev da manyan makaman kai hare-hare, ba iya na bayar da kariya ba, ciki har da waɗanda za su iya kaiwa can cikin Rasha idan aka harba su. Sai dai ya gindaya sharaɗin cewa Tarayyar Turai ce za ta biya dukkan kuɗin makaman da Amurka za ta baiwa Ukraine. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Tawagar gwamnatin Najeriya ta isa Katsina domin jana'izar Buhari. Gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bar London zuwa Najeriya. Uwar gidan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta tafi Daura domin yin ta'aziyya. Tawagar Jamhuriyar Nijar ta isa Katsina domin jana'izar Muhammadu Buhari. Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa Rasha takunkumi kan yaƙin Ukraine. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.